Annabin ƙarshen zamani ya bayyana, suka ƙi binsa, suka juya da baya, fa'ula'ika, masu irin wannan siffa, humul fasiquna, su ne waɗanda suke fasikai. A nan fasikai me yake nufi? Fasikanci a magana mafi inganci a Musulunci kala biyu ne. Akwai alfusk da ake kiransa alma'asiya, akwai alfisk kuma da yake da alkufur. Akwai fasikanci da yake ƙarami, shine alfuskul asgar. Ƙaramin fasikanci shine kamar mutum ya yi sabon Allah, kamar mutum ya sha taba. Kaga in ya sha taba, sabon Allah ya, haramun ne, amma shan taba ba zai cire mutum a Musulunci ba kawai dan ya sha, har sai in ya shiga babin haramta, halattar da abin da Allah ya haramtar, kuma a nan ya yi da ilimi, kuma an ba shi hujja ya ƙi amincewa. To a nan sai a ce hukuncin sai na kai ga kafirci, amma a ka'ida ba a ce kai masa ainihin takfirul mai ba mu'ayyad ba, sai dai takfir na me mutlaq, kawai wanda ya kaza matsayinsa kaza ne. Mafhum? Tayyib. Don akwai wuce gona da iri na yawan kafurta mutane da a ka'idar Musulunci akwai shari'a, alkali ne yake wannan, shine zai kira mutum ya bincike shi, shin yana da uzuri ko bai da shi, me dalilin ka na kaza, me kaza. Amma kiran sunan mutum yana cewa la ilaha illa musulmi ne, kawai ka ce kafiri ne kai tsaye ka kira shi, a riƙa yin kafa kafa da wannan. Waɗanda suka fi mu riko da aqida irin su Sheikhul Islam rahimahullah, su Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullah, yana da wahala ga sun kira mutum su ce wane yana sallah musulmi, su ce masa kafiri ne. Kana iya cewa hukuncin kaza kafirci ne, hukuncin wanda ya kaza ya kafurta. Amma a ka'idar Musulunci akwai fa mawani'ut takfir, shine wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Ka duba da irin al-Mu'tasim Billah, irin su al-Ma'mun, musamman al-Ma'mun, irin abin da ya zamanin Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi. Amma ka duba yadda ya zama yake kaffa kaffa da kallon sai ce ba kai kafiri ne. Wana da kyau ka ce kaza kafirci ne, amma kiran wani baka san ko akwai mawani'ut takfir ba. Akwai aljahal, akwai ashubuha, wani lokaci akwai al'ikra, akwai abubuwa da dama da abin da wani yayi kafirci ne, amma ba za a iya kafirta shi. Mai dalili? Don akwai wani dalilin da ke hana a kafirta shi. Wani abin da yake tsabar son Allah ne, tsananin son Allah yake, amma sai aka ɗora shi akan wani abu da yake zunubi ne na haramun, shi kuma a matsayin bautan Allah yake wannan, ya riƙe don Allah ne. Amma wani riba aka ci? An ci ribar shi bai da karatu, bai san addini ba, sai aka shagaltar da shi da bautan wani abu ba Allah ba. Amma shi a zuciyarsa Allah yake bautawa, ba wai yana yi dan wani ba ne. Wani mutum ne zai san wani abun da yake kai tsaye bautan dan adam ne ba Allah ba, kuma iya neman aljanna ya ci gaba da yi? Amma an ci ribarsa da jahilci, bai yi karatu ba. Wani al'ikra, wani abun da ya tilasta shi aka yi, wani alkhata, kuskure ne, ba haka yake nufi ba. So a Musulunci ana samun mawani'ut takfir, amma a ka'ida wanda ya yi rejecting, ya ƙi yadda da saƙon Annabi Muhammad, shine famanta walla ba da zalika fa'ulaika humul fasiqun. A nan ya zama babban fasikanci ne ko ƙarami fasikanci, mai kafurta ne ko mara kafurtawa? A ka'ida kafirci ne mai cire mutum a Musulunci.